Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan ta'addan Boko Haram sun yi yunƙurin halaka gwamnan Borno. A ranar 29 ga watan Yulin shekarar 2020, 'yan Boko Haram sun kai wa tawagar Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno hari a garin Baga da ke jihar Borno. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa gwamnan yana kan hanyarsa ta zuwa sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar ne a lokacin da abin ya faru. Wani mai suna Muhammad Mai Bukar, ɗaya daga cikin hadiman gwamnan, ya tabbatarwa al'umma cewa babu abin da ya sami gwamnan. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Bukar ya rubuta, "Ga mazauna jiharmu, Mai Girma Farfesa Zulum da tawagarsa suna nan lafiya kuma babu wanda ya mutu. Mun gode." Amma a firar da BBC ta yi da kakakin gwamnan, Malam Isa Gusau, ya ce gwamnan ya tsallake rijiya da baya amma wasu 'yan tawagarsa ciki har da jami'an tsaro sun sami raunuka. Ya ce gwamnan na kan hanyarsa ta zuwa garin Baga ne daga Monguno lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai wa ayarin motocin da yake ciki hari.
To gwamnan dai dama ya bar Maiduguri shekaran jiya da rana da niyan zuwa Monguno da ƙaramar hukumar Kukawa da Monguno. To washe gari jiya kenan sai gwamnan ya kai ziyara zuwa garin Kukawa.
Jiya Laraba kenan?
Eh, jiya Laraba.
Kamar Kamar ƙarfe nawa kenan abin ya faru, da ranar da safe?
garin Kukawa. Eh, da safe dai ya tashi ya je garin Kukawa. Daga garin Kukawa sai je wani gari ana ce mishi Cross Kawa. Dan gaskiya ba na wurin, amma ina tunanin zai zama kamar bayan la'asar ne ya je wuraren, ya je garin Baga. Ya yi tafiya kamar na a ce bai ma dai kai kilomita 1 ba gaskiya, sai aka fara harbe-harbe. Sai jami'an tsaro da yake tare da shi suka dinga ƙoƙarin kai hari. Su dama sojoji sun riga sun daɗe da gaya mai cewa sun ƙwace Baga a hannun Boko Haram. Sojoji sun ce mishi Baga yana hannunsu. Wannan shine abin da ya faru.
To bayan da abin ya faru, gwamnan ya dawo gida Maiduguri ne koko ya ci gaba?
A'a, ya koma Monguno. Bai dawo Maiduguri ba.
To akwai labarin ko cikin ayarin ko wani ya samu rauni ko kuma an jikkata wani ko mutuwa?
Eh, ina akwai dai, saboda akwai a cikin ma'aikatan gwamnan akwai wanda suka riƙa gudu, misali suna tafiya da gwiwa kamar haka cikin daji za a iya samun wasu gurgurje. Akwai kuma ɗan sanda ɗaya da nake jin na samu labarin ya samu rauni, amma ba rauni mai tsanani ba ne.
To shi kansa gwamna yanzu a wani hali yake ciki?
A gwamna yana gwamna kasan gaskiyar magana jarumi ne, hankalin shi kwance, ya koma Monguno kuma tun da darajiya ma ya ci gaba da ya ce a ci gaba da ayyuka na ƙoƙarin yadda za a tallafa ma 'yan gudun hijira. Yanzu haka dai jiya ya koma Monguno kuma ya kwana a Monguno, bai koma Maiduguri ba.
Wannan dai shi ne karo na biyu da ake kai wa tawagar Gwamna Zulum hari cikin shekara guda. A yayin da gwamnan ke dawowa daga wata tafiya daga ƙaramar hukumar Baga a bara, an kai wa tawagarsa hari a Konduga, duk a jihar ta Borno. Harin ya faru ne watanni 7 bayan da 'yan ta'adda suka kai wa tawagar Kashim Shettima, tsohon gwamnan jihar, hari a hanyarsa ta zuwa Gamboru Ngala, duk a jihar Borno. Aƙalla mutane 60 suka riga mu gidan gaskiya a wancan harin, kuma aka sace kimanin mutane 100. Kamar yadda jaridar Legit Hausa ta bayyana.